Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da wannan lokaci. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau bidiyon namu zai magana ne akan capacity na tsakanin matan aure, wanda ake magana tsakanin amarya da uwar gida ko da sauran matan gida, idan ma matan sun fi biyu a gida a matsayin matan aure. Ana ta musu amarya ce mai capacity ko uwar gida ce mai capacity. To za mu yi bayani akan wannan. Shin uwar gida ce mai capacity ko amarya ce mai capacity ko sauran matan ne? Domin yana iya kasancewa daga mata biyu zuwa uku zuwa huɗu za su iya kasancewa a gida. To wace ce mai capacity a cikinsu? To koma dai menene? Shin menene capacity nan ne da mata ake ta takaddama a kai? To capacity ba wani abu ba ne ba dai, shine wato girma ya kasance a cikin matan mutum kin fi kowacce girma ko ya fi ji da ke. To bari ku ji, mu capacity a wajenmu maza ba wani abu ba ne, abubuwa ne da suka ta'allaka akan, kamar misali, ke a matsayinki na mata, kin san ma aikinki a matsayinki na mata, menene haƙoƙinki? Menene haƙoƙin mijinki a kanki? Menene haƙoƙin ƴan uwansa da duk abokan mu'amala da ƴaƴansa da duk ma wani abu da ya kusance shi? Idan kika riga kika san wannan a matsayinki na matar gida, to lalle kina da capacity. Mu kuɗinki, kyawunki da koma menene naki baya sai miki capacity a wajen mu maza. A koda yaushe mu maza muna neman kwanciyar hankali, so da kulawa. Idan a matsayinki na mata zaki iya tsarewa mijinki waɗannan abubuwan, to ko mata nawa yake da su, ke ce mai capacity a ciki. Ko da bai fito ya gaya miki ba, shi ya san wace mai capacity. Amma idan zai kasance zaki dinga gana wa mijinki uƙuba, ba faranta tsakanin ke da shi, yana miki abubuwa tamkar yana tsoron ki, a zuciyarsa ba shi da kwanciyar hankali a tattare da ke, to a gaskiya ba ki da wani capacity. Amma za ki dinga fita waje, ƙawaye, sauran jama'a kina nuna musu ke kin fi kowa sai, kin fi kowa faɗa a ji a gidan mijinki, kamar cewa mijinki yana ji da ke, alhalin shi ya san irin hukubar da yake sha a tattare da ke, da ɓacin rai da baƙin ciki. Babu yadda zai yi da ke ne, dan akwai matar ƙaddara, matar da kana ji kana gani ta zame maka alƙaƙai, kai ba za ka iya sakinta ba, ba za ka iya fitowa kai mata wani abu da zai tabbatar mata da cewa ba ka jin daɗin yadda take maka, sai dai kai ta haƙuri da yanayinta. Ta baza ma 'ya'ya, wani lokacin za ka yi haƙuri da halayenta saboda 'ya'yan da ke tsakaninku ba don komai ba. Wani lokacin kuma ba kama da yadda za ka yi ne, za ka ga gata tana gidanka amma ta zama kamar ita ce mai gidan ma, sai abin da ta ce za a yi. To tana tunanin wannan shine capacity. To ba wannan ne capacity ba. Babban capacity a wajen mace ga mijinta shine ya samu kwanciyar hankali a tattare da ita. Duk inda zai tafi ya dinga tunaninta, ko me yake yi, ko me sunanta ya ji, zai ji kamar an mai wani albishir da wani gagarumin alheri. Shine capacity a wajen ƴa mace. Ba kyanki ba, ba wai wata nasabarki ba, ba kuma me kike takama da shi ba. Kyakkyawan halinki da yadda kike kula da mijinki, kike faranta masa, shine capacity. Amma da yawa mata zaka ga suna ta faman gwama numfashi, ana ta musu, ana ta sa'insa akan cewa uwar gida mai capacity, amarya mai capacity, waye mai capacity. Baki da wani capacity da ya wuce ki sa mijinki a gaba, ya zamanto ki mai da shi sarkinki, ki mai da shi abin lele, ki mai da shi ya zama tamkar duk duniyan nan baki da wani kamar sa. Ki faranta masa a lokacin da yake buƙatar farantawa. Ki masa duk abin da yake so a lokacin da yake buƙata. Kai ki masa abin da ma kika san zai faranta masa kafin ya buƙata. Wannan shine capacity, shine cinyewa. Duk muninki, duk wani irin ma menene ƙasƙancinki, ma'ana daga background naki, ma'ana ke ba 'yar wani bace, matuƙar zaki kula da mijinki, ki masa abin da yake so, to ke ce mai capacity. Amma matuƙar zaki zama ko da 'yar sarki ce ke ko 'yar shugaban ƙasa, mijinki ba shi da kwanciyar hankali da ke, baya samun kwanciyar hankali da farantawa irin ta tsakanin miji da mata, babu wata kyautatawa tsakanin ke da shi da zai ji daɗi alfahari da ke, sai dai kawai ki nuna jama'a a waje cewa ke ce mai gidan, sai abin da kika ce za a yi. To wannan ba shine capacity ba. Ba ki da capacity a wurinsa. Shi miji shi yake tabbatar da wace ce mai capacity a cikin matansa. Ko da za ki zo ke ce ta ƙarshe, ma'ana matansa huɗu, tunda a al'adar Bahaushe mata huɗu a gida yakan kasance akwai uwar gida, akwai kwarin gida, Akwai dangajin gida, sai kuma amarya. Gidan da yake da mata huɗu kenan. To idan kin kasance ke ce ta huɗun, mutuƙar za ki dinga masa abin da huɗun ba sauran ukun ba sa yi masa, to kin zama ke ce mai capacity. Wannan shine. Da fatan masu kallo da sauraro kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. Mu tara a gaba domin samun wani bidiyon. Mu huta lafiya.